Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Babbar magana wai an ce da maƙasau bawa, wani soja marmari daga nesa ya zabga wata mata tafi, nan take kuma ta suma, kwaji yadda 'yan sanda suka yi masa tara-tara. Da alama dai matasa maza da mata sun shiga rudani da ɗimuwa na neman kuɗi ta hanyar mining ɗin TapSwap, gida da masallaci aikin kenan. Wani sangami zai gamu da fushin kuliya bisa zargin yin tattaki har zuwa gidan 'yar uwarsa ya kuwa lakaɗawa kishiyarta na jaki a wani mataki na taya 'yar uwar tasa kishi. Idan farauta ta ƙika, kunkuru ma sai ya tsere wa karanka. Wani ɗan Cana a jihar Abia ya sake kashe budurwarsa ta hanyar jefo ta daga inji. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Muna tafa da wasiƙar mu ta kaicu tunda dai yau take Laraba. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da yadda a yanzu kasuwar crypto ke ta ƙara hauhawa. Duk inda ka zaga sai ka ga yara da manya suna ta faman danne-danne a waya, ana dukan screen wai nan da sunan mining ake, wato dai ana tara kuɗi wai ta kusa fashewa. Kai ba ma iya matasa ba, an ce an hango har matan aure a gidajensu da sun ɗan ɗora abinci kafin ruwa ya tafasa sai a ɗauko waya ɗan daddanna ta wai a tara kuɗi. Idan ta tashi za ta koma kicin ai aiki sai a ba yaro a ce ɗan ci gaba da danna min kafin na dawo. Yanzu fa duk inda ka yi wannan harka ce take ci. Kai har fa masu tafiyar kafa suna tafa suna danna abinsu da waɗanda za ka gani a cikin adaidaita sahu har ɗalibai da an taso makaranta sai dai a fito da waya kafin a ƙarasa gida ana yi ana daddannawa. Kasuwar waya kuwa kullum ƙara ci take, an ce mai ɗaya yanzu ya koma ya ƙara wata ta koma biyu, mai biyu ma ya ƙara ta koma uku. Kun ga su ma kasuwarsu tana ta gaba. Tun bayan fashewar Notcoin da aka yi a wancan satin, hankali ya karkata ya koma mining saboda jama'a sun ce ai sun riga sun gani a ƙasa. Su ma tsofaffin hannu da suka ci a lokacin baya sun ce ai yanzu ba za su ci gaba da zama ba tunda sun riga sun ɗanɗana romanta a da, to yanzu ma fa a gaba da su za ta ƙara fashewa.
Ina ɗaya daga cikin wanda suka yi mining na Notcoin kuma muka samu alkhairi. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna nan muna ci gaba da yin TapSwap shi ma da su BBQ dai duk su ma mun ba su muhimmanci.
To alhamdulillah muna yi don yin sa muke kamar ba gobe. Kuma in Allah ya dama mu ba mu ga ranar da yanayin harkar nan ta mining ba ko crypto da kika kira.
Da can baya muna ɗauka duk aikin banza ne, wahalar banza suke sha. Amma daga baya da muka ga sun yi sun samu, sai muke sawa a ranmu mu ma to za mu gwada, ba za a yi ba mu ba wannan karan.
Bello Kano guda ne daga cikin 'yan harkan crypto wanda ma za a iya kiransa da gangaren a harkar. Ya yi ƙarin bayani tare da kwaɗaitawa al'umma kan su shiga wannan abu, domin kuwa ya ce ƙasashe da dama sun daɗe da yin nisa a wannan harkar kuma suna cin gajiyarta. Ya kuma ƙara da jan hankalin gwamnati ita ma, inda ya ce da ta tsaya tana ta adawa da wannan harka, ai gwara kawai ta saka hannun jari a ciki, domin da kuɗin crypto ɗin ma ai ƙasar nan za ta iya biyan bashin da ake binta, in ji fa Bello Kano.
Ya zama lallai wajibi ni yanzu idan da ni ne gwamnatin tarayya in je in sayo Bitcoin ajiye shi a reserve ɗin Najeriya saboda appreciating zai dinga yi. A yanzu ne za a iya sayan Bitcoin the cheapest. Kuma ina mai gaya ma ka faɗa ko ina nan ko ba ni da rai. Ƙasashe a nan gaba masu zuwa za a dinga determining cewa Bitcoin nawa suke da shi a cikin reserve ɗinsu. Akwai ƙasa ana kiransu El Salvador, sun siya Bitcoin guda 50,000, jarin ƙasar ce. A sun siye shi akan dala 25,000 biyar. A yau da nake maka magana dala 71,000 ce. Saboda haka jarin ƙasar ya ninka sau uku. Maimakon Najeriya tana so ta biya basussukan da yake binta, ta je ta sayi Bitcoin ta ajiye ta yi plan ɗinsa daga nan zuwa 2034 za ta iya biyan duk bashin da yake damunta.
To Allah ya ci gaba da dawwamar da mu cikin alkhairi dumu-dumu. Sannan a hankali ana samun rahoton yin fyaɗe a faɗin jihar Kano. A baya dai wannan mummunar ɗabi'a ta yi bacci, amma a yanzu tana neman dawowa, domin ko a 'yan kwanakin nan mun samu rahoto guda biyu na fyaɗe. Don haka muke kira ga iyaye da su dinka kula da kare kainar 'ya'yansu. Ko a makon da ya gabata mun karɓi wasu mutane goye da wata yarinya shajaran majaran wacce ake zargin wani magidanci ya yi mata fyaɗe.
Kuma suke kallon kamar ba za a yi musu adalci ba. Hakan ya sanya wannan mata ta shigo domin neman ɗaukin mahukunta, domin iyayen wanda ya wannan ta'asa sun uzura mata cewar sai dai ta sayar da haƙƙin 'yarta za su bata kuɗi. Ita kuma ta ce mutuncin 'yarta ya fi kuɗin, don haka take roƙon al'umma a kawo mata ɗauki.
Ni abin da nake buƙata daman ji ne ana cewa reshe zai juya da mujiya, ya ce a rubuta a ajiye sai ya fito, kuma sun ce in kuɗi su ne musu magani za su yi musu. Ni kuma na ce to mun tsaya ga Allah, mun tsaya ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yanzu ni kawai haƙƙin ƴata nake so a ƙwato mun, Allah ya bata lafiya.
To ko shin menene ya sanya wannan ɗabi'a take neman dawowa? Tambayar kenan da muka miƙa wa wannan masanin halayyar ɗan adam ɗin.
Sunana Aminu Sabo Dambazau, kuma ina karantawa a sashen kimiyyar zamantakewar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero da ke Kano. Wato ƙaruwar fyaɗe a wannan al'umma yana da nasaba da dalilai wato da dama, amma muhimmai daga ciki shine da farko wato gazawar ɓangaren shari'a a Najeriya ta ainihin zartar da hukuncin da ya kamata a ainihin wanda suke akan wanda suke aikata wannan laifi na fyaɗe. Ba za mu ce ba sa ƙoƙari ba, muna girmama ɓangaren shari'a hakikanin gaskiya a Najeriya, amma maganar gaskiya shine wato shugabanni sun da suke da wato iko a hannunsu sun hana ɓangaren shari'a wato walwalar da ya kamata da 'yancin da ya kamata.
Shi ma wani uba ya ja hankalin iyaye maza da mata kan su duba yadda rayuwa take tafiya wajen kulawa da 'ya'yansu da ma daina aikensu da daddare ko kuma sanyin safiya domin gujewa 'yan kwanta-kwanta.
Sunana Zubair Badamasi Zubair. Kiran da zan yi ga iyaye, mu iyaye maza, kamar ni a matsayina na uba da nake da 'ya'ya mata, ina da 'ya'ya maza. Kiran da zan yi ga iyaye maza, a koda yaushe ka tashi yaranka kuka yi sallah da asubahi, to kar ka bari su kwanta. Bayan kun gama yin zikire-zikiren da ya kamata a yi, sai ka yi wa yaranka nasihohi da jan hankali da koya musu dabaru da ƙiuya da naƙi. Ka koya musu yadda kullum abubuwa suke lalacewa, ka rinka buɗe musu kansu su fahimci idan aka zo musu da wani abu wanda i saba da abin da ka gaya musu za su kauce. Sun san babansu ya gaya musu wannan.
Shi ma a nashi ɓangaren Malam Mujibu Awal Unguwar Geza ya ja hankalin iyaye akan su rinka kula da 'ya'yansu, sannan su rinka nusar da su akan karɓar abubuwa daga hannun mutanen da ba su sani ba.
Sakaci ne ake yi ba kaɗan ba wajen lura da tarbiyyar tasu, shige da ficensu, da wa suke yin mu'amala, har take kaiwa masu irin waɗannan mugunya halayen ma suke samun damar da za su wato ci zarafin su yara matan, ko kuma yara ana ganin su suna zuwa da wani abu kuma ba a bincika su daga ina wannan abun suka same shi, wanda su kuma masu wannan halayen suna amfani da waɗannan abubuwan ne su ja hankalin su yaran da wannan kwaɗayin wannan su kuma ya sa su bi su su je su aikata. To lallai wajibi ne dai ga iyaye lallai su hana 'ya'yansu karɓar abu a gurin wanda kowane ne in dai namiji ne a waje.
Yanzu kuma za mu leƙa kotu, inda a nan babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Shahuci, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya, ta ba da umarnin a yi sammacin 'yar siyasar nan mai suna Sadiya Dauda Icen Kabari ta kowace hanya. A zaman kotun na yau Laraba, lauyan ɓangaren masu ƙara Barista Tanimu ya bayyana wa kotun cewa wacce ake zargi ta jima tana ƙin zuwa shari'a duk da sammacin da kotu ta yi umarnin a baiwa Sadiya Dauda Icen Kabarin domin ta bayyana a gaban kotun. Barista Tanimu ya shaida wa kotun cewa wacce ake zargin ta yi wani faifan bidiyo tare da ba da sunan mahaifin mai ƙara Adamu Abdullahi Karkasara, wanda kuma ta watsa bidiyon a kafafen sada zumunta. Haka zalika lauyan masu ƙara ya sake nanata wa kotun cewa mako guda ana neman Sadiya Icen Kabari domin a bata sammaci, amma kuma haƙarsu bata cimma ruwa ba sakamakon yadda ta rufe ɗaukacin wayoyin da take amfani da su. Daga bisani mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya ya amince da roƙon ɓangaren masu ƙara tare da yin umarnin sake aikewa da Sadiya Dauda Icen Kabari sabon sammaci ta hanyar liƙe mata a ƙofar gidanta da saƙon karta kwana da kuma hanyar WhatsApp domin ta bayyana a kotun. Alƙalin kotu ya ɗage sauraron shari'a zuwa ranar 5 ga watan gobe domin ci gaba da sauraron wannan shari'a. To wannan kenan. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci.
Barkanmu da dawowa. Za mu ɗora daga kotun, inda a nan ma kotun shari'ar Musulunci da ke Kurna ta yankewa wani matashi hukuncin ɗauri ko tara da bulala da kuma ɗaurin talala sakamakon samunsa da zuwa gidan da yayarsa take aure ya lakaɗa wa kishiyarta duka, wai yana zargin ita ce ta kama yayarsa har ta kamu da rashin lafiya. Wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin daga kotu.
Matashin mai suna Yakubu Ibrahim ya gurfana a gaban kotun shari'a musulunci da ke Kurna a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsu Ado Abdullahi Unguwar Gini bisa ƙunshi tome-tome, wato shiga gida ba da izini ba, da gwada ƙarfi, da cin mutunci da kuma ɓata suna. Mai gabatar da ƙara Isa Ɗanzuru ya karanto masa ƙunshin tome-tomen kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta kafa masa shaidan ikirari. Ta kuma yanke masa hukuncin laifi na farko, wato bulala 20 da kuma taron naira 10,000. Laifi na biyu ɗaurin talala, inda za a kai shi makarantar Islamiyya ta tsawon watanni 5, zai kuma koyi ilimin zamantakewa. Laifi na uku zai bai mai ƙara haƙuri ta rubuta takardar yarjejeniya ta zaman lafiya. Laifi na huɗu zai biya taron naira 10,000. An dai same shi da zuwa gidan da yayarsa take yin aure, ya sami kishiyarta mai suna Bahijja Musa Usman a Dawanau, inda ya dinga zabga mata mari, wai yana zarginta da maita, inda ya ce rashin lafiyar da kishiyarta take yi hakan yasa ya zo ɗaukar fansa. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da mai ƙara.
Ya zo gidana da safe, da na fito muka gaisa da shi. Sai ya ce ina yaran suke, na ce sun tafi makaranta. Ya ce ba kowa a gidan, na ce i. Kawai sai na ji ya ce dama, sai na ji ya kwaɗa min mari. Ni kuma na shiga cikin ɗaki. Ina danna ina dannawa, iya cewa ko ni ko kewa a gidan nan, abin da kika yi wa Sadiya sai kin fito da shi. Kamar asiri yake nufi. Da ya ce ni mai ya ce kuma na yi asiri, kaga ya ɓata min suna kenan, ya ɓata iyayena suna da 'ya'yan da zan haifa ko nan gaba.
Shi ma matashin cikin rawar ɗari da firgici ya yi filin Inda Ranka bayani.
Wallahi kuskure ne. Wallahi Allah ni makaranta ma nake zuwa ko sana'a ba nake, kuskure ne. Rashin lafiya ce, kuskure ne.
Na gaida babana. Idan farauta ta ƙika, kunkuru ma sai ya tsere wa karanka. Wani ɗan Cana ya sake kashe budurwarsa ta hanyar jefo ta daga saman inji. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Ƙofar Na'isa tana tafa da yadda wannan turka-turka ta kasance.
Budurwar dai ma'aikaciya ce a wani kamfanin sarrafa ƙarafa da ke jihar Abia. Ana zargin cewa ɗan ƙasar China ya nace da bayyana soyayyarsa a gare ta, amma ta bijirewa buƙatarsa ta ƙi amincewa. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Uka ta Yamma a jihar Abia, Chris, ya ce budurwar ta rasu ne sakamakon cillo ta ƙasa da ɗan ƙasar China ya yi daga injin miƙa kayan aiki saboda ta ƙi amincewa da soyayyarsa. Wanda ake zargin ya yi iƙirarin cewa ya kashe wa budurwar tasa har naira miliyan 60 a cikin shekaru 2, sai kawai aka wayi gari ta yi watsi da shi. Ɗan majalisar ya ce an san al'ummarsa da zaman lafiya da mutunta juna, don haka yana roƙon hukuma su yi adalci kan wannan batu.
To Allah ya kyauta. Hausawa dai na cewa da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yanzu kuma za mu je ga Zinnira Garba Baban Ladi da za ta karanto mana wasiƙar mu ta kaico tunda dai yau Laraba.
Mijina ya rasu ya bar ni da 'ya'ya bakwai. Daidai gwargwado bai bar mu cikin wahala ba, domin gadona da na yarana sai da muka samu manyan gidaje guda huɗu banda kuɗaɗe. Hakan ne yasa na ga ya dace ni ma in fantama irin na manyan mata. 'Yan uwana sun min nasiha in bi duniya a sannu, amma na yi biris. Na sayar da gida ɗaya daga cikin gidajenmu, na haɗa da kuɗin da yake hannuna domin na ja jari. Na yi sababbin ƙawaye 'yan ƙarya muka dinga fantamawa, na rinƙa ragargazar kuɗi ina bushasha. Abinka da kuɗin gado, cikin ƙanƙanin lokaci komai ya ƙare, duk wanda ya san ni a baya in ya ganni yanzu sai ya tausaya min. Yarana kuwa ko makaranta ba sa zuwa, da fatan wannan zai zama darasi ga mata masu hali irin nawa.
To an gaida Zinnira. Kafin mi sallama, filin Inda Ranka ya samu takardar neman taimakon wani ɗalibi mai buƙata ta musamman da wata mata ta bige shi yana keken guragunsa yayin zuwa makarantar School of Technology da ke kan titin Matan Fada. Kuma matar ta gudu, keken kuma ya lalace gaba ɗaya. Shine yake neman taimakon wanda zai siya masa sabon keke saboda zuwa makaranta. Da fatan za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Awali Ibrahim da ke neman kuɗin magani naira 45,000, da fatan jama'a za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Maryam Ibrahim da take neman cikon kuɗin makaranta naira 348,000, da fatan duka za a haɗa a taimaka. Duka-duka kuma da haka shirin na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Yusuf Ali Abdallah, Zanira Garba Baban Ladi, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa shirin ya zo gare ku. Bisa jagorancin Samira Sa'ad Zakirai. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.